إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله. قال الله تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنون. Muna gode ma Allah jalla wa'ala godiyar da babu iyaka. Muna gode masa, muna neman agajinsa, muna neman yafiyansa, muna roƙon Ubangiji ya kiyaye mu da sharrin kawunanmu da miyagun aikinmu da muke aikatawa. Wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi kuma babu mai shiryar da shi. Muna ƙara jaddada imaninmu cewa babu abin bautawa da gaskiya face Allah, bai da abokin tarayya. Sa'annan muna shaidawa Annabi Muhammad, sira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Allah yana gaya mana a cikin Alkur'aninsa mai girma, ya ce, ka yi gargadi ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda gargadi yana amfanar da mumini. Allah ya sa mu cikin muminai. Ba kowa ne wanda gargadi ke masa amfani ba, ba kowa ne wanda ke cin amfanin gargadi ba ko tunasarwa ba idan an tunatar da shi, sai dai mumini. Domin mumini shi ne wanda ke tsoron Allah, mumini shi ne wanda ya san dokan Allah, mumini shi ne wanda ya san Allah na murakaban shi, yana biye da shi. Mumini shi sa idan an gaya mai maganan Allah, su ne waɗanda zukatansu ake samu, zukatansu na kuka yana girgiza a lokacin da suka ji maganan Allah. Idanuwansu yana zub da hawaye idan suna cikin wasu halayyan da bai dace ba, suna roƙon Ubangiji ya fidda su a cikin halin da bai dace ba. Amma idan mutum ya samu kanshi ya ji wa'azi, a karanta Bakara har Nasi, bai mishi amfani ba, to ya roki Ubangijinmu Allah ya kiyaye, bai samu safu wanda ake ce ma muminai ba. Kuma ba a so mutum kowane lokaci ka saura a cikin musulunci, domin martaban musulunci guda uku ne, kamar da aka ce muna maratibud din salasa, martaba na musulunci guda uku ne. Muna da al-islam, al-iman, al-ihsan. Akwai musulunci, bayan musulunci kana cikin fannin musulunci, sai kai ta ƙoƙari har Allah ya saka ka cikin masu imani. Idan ka kai kofar masu imani wurin abin nan marhala na imani, sai kai ƙoƙari Allah ya kai ka marhala na uku, shine ihsani. Allah ya sa mu cikin muminai, ya sa mu cikin waɗanda idan mun ji maganar Allah ya mana amfani. Allah ya amfani ni da ku duk abin da zan faɗi a nan a wannan lokaci, a daidai wannan lokaci, Allah ya mana isa mu yi amfani da shi. Bayan haka, yana muku sallama na musulunci, tahiyyatin min indillahi mubarakatan tayyiba, shine assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. To, barkanmu da warhaka kuma. Alhamdulillah, yau za mu doki game da batun hukuku. Za mu yi magana a yau kan hakkin makautaka. Za mu yi magana kan hakkin makautaka insha Allah.